ولم يبق خير في الزمان وأهله، وقد هجروا القرآن والعلم والسنن، فآه وآه كم بقلبي من أسى، وكم لي وكم بي من غليل.
Mutuwa ba bakon abu ba ne a cikinmu.
ولم يبق
Kuma maganganun da Allah ya yi dangane da mutuwa a cikin Alkur'ani, haka dangane da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, maganganu ne masu ɗumbin yawa.
أهل الصدق يا سعد قد مضوا، فلا تطلبن الصدق من أهل ذا الزمن، فليس لهم صدق ولا يعرفونه، قد ارتبكوا في لجة المين والدرن. مضى الصدق.
Sun tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman gudunmuwarsa, muna neman agajin Allah da taimakonsa. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shirye shi shine cikakken shiryayye, Allah ka shirye mu. Wanda ya ɓata ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah da albarkar Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ya turo shi domin ya zamanto haske da fitila ga wannan tawaga da wannan al'umma da wannan yanayi. Allah ka ƙara wannan annabi daraja da kima da martaba, ka haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus. Bayan haka, ya ku ƴan uwana masu albarka, alƙawarinmu da ku shine yau za mu ɗora a huɗubar da take magana akan cewa da uha fa innaha muntina, wato ku watsar da ɗabi'ar ƙabilanci domin tana da ɗoyi. Wannan shine alƙawarin da muka yi. To amma wata mai afkuwa ta afku wacce ta sa dole za mu canja, za mu dakatar da waccar huɗuba sai mun gabatar da ta yau. Wala Allah sati mai zuwa sai mu ɗora kuma a wacce muka tsaya. Wannan ƙadiyya kuma ita ce mun yi wa huɗubar take da cewa rasuwar Janar Muhammadu Buhari, darussa da kuma ababen lura. Rasuwar Janar Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa, darussa da kuma ababen lura. Wannan shine taken huɗubar mu ta yau insha Allah ta'ala. Na farko dai, yana da kyau mu dawo hankalinmu cewa mutuwa ba bakon abu ba ne a cikinmu. Kuma maganganun da Allah ya yi dangane da mutuwa a cikin Alkur'ani, haka dangane da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, maganganu ne masu ɗumbin yawa wanda bai yiwuwa a ƙididdige su ko a ƙirge su a ɗan lokacin da yake takaitacce wanda bai wuce minti 30 zuwa 30 da wani abu ba. Amma bari mu ɗan koma zuwa ga wasu ayoyi da suka ankarar da mu game da wannan babbar masifa wanda ita ce mutuwa, wanda ba ta ga babba, ba ta ga yaro, ba ta ga mai kuɗi, ba ta ga talaka, ba ta ga mai mulki, ba ta ga wanda ake mulka, ba ta ga salihin bawa, ba ta ga wanda yake mutumin banza, ba ta ga musulmi, ba ta ga kafiri. Babu wanda idan ta zo ba za ta ɗauke shi ba, sai dai in lokacinsa bai yi ba. Allah ya faɗa mana a cikin Suratul Baqara aya ta 94, yace: "Qul in kana lakum ad-darul akhirah", ka ce musu idan gidan lahira gaba ɗaya naku ne, kuna gadara ku ƴan lahira ne, ku ne masu faɗa a ji a lahira, inda Allahi khalisatan min dunin nas, banda sauran mutane, ku ne zaɓaɓɓun lahira, fatamannawul mauta in kuntum sadiqina, to ku yi fatan ku mutu mana inda gaske kuke. Ma'ana duk wanda yake jin cewa lahira shi ne zai kai gaci, kuma lahira su ne masu faɗa a ji a lahira, su ne waɗanda ‘yan gaba-gaba a lahira, a to wannan meye matsalar? Ya zai zauna a cikin wannan duniyar yana ta shan wahala? Allah ya ce kai fatan mutuwa mana inda gaske kin ka zo nan kana da abin cewa. Yasa a gaba ya ce walan yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bi zalimin. Allah da yayi wannan tambayar ya ce inda gaske lahira taka ce ko tawa ce ko tasa ce ko tasa ce, mai fatan mutuwa mana. Nan da nan kuma sai Allah ya ba da amsa ya ce wallahi ba za su taɓa yin fatan mutuwa ba, saboda abin da suka san cewa hannunsu sun tsorurta sun aikata wa Allah. Ba wanda zai fatan ya mutu sai dai in ta zama dole a gare shi. Walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim. A wani guri Allah ya ce shin kuna halarce ne lokacin da mutuwa ta halarto wa Annabi Yaqub? Ma'ana hatta annabawa mutuwa bata ba su ba. Annabi Yaquba ɗaya ne daga cikin manya-manyan bayin Allah, ɗaya ne daga cikin manya-manyan annabawa, amma mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ka ce musu shin kuna halarta ne lokacin da mutuwa ta zo wa Annabi Yaqub, lokacin da ya gaya wa ‘'ya'yansa Me za ku bautawa a bayana? Suka ce za mu bautawa Ubangijinka, Ubangijin Annabi Ibrahim da Annabi Ishaqa da sauran annabawa ga baki ɗaya, mu musulmi ne zuwa ga Allah. A wani guri Allah ya ce kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu, an ainihin wato rubuta muku in mutuwa ta halarto wa ɗayanku, in taraka khairan, in ya bar wani alheri, ya bar wata dukiya, ya bar wani gado, alwasiyatu lil walidaini wal aqrabin, yayi wasiya ga iyaye, ga ainihin wato makusanta. Kamar yadda hadisi ya zo, wannan magana an shafe ta da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tun daga lokacin da Allah ya hukunta cewa iyaye za su ci gado, sai manzon Allah ya ce fala wasiyyata lil walidaini, dan haka ba za a bar cewa a yi wa iyaye kaza da dukiya ba, dan suna cikin wanda za su ci gadon ka. Wannan ya ce bil ma'ruf, za ku yi haka da kyautatawa, wannan haƙƙi ne akan duk masu tsoron Allah. Wannan duka yana nuna mana. A wani guri cikin suratu Ali Imran Allah ya ce walaqad kuntum tamannawna al-mauta, kun kasance da kuna fatan mutuwa, min qabli an talqahu, kafin ku gamu da mutuwar, faqad ra'aytumuhu wa antum tanzuruna, yanzu ga ta kun ga mutuwar kiri da muzu, sai kuma gashi wasun ku ba sa so su ainihin wato mutu din. A wani guri ya ce alladhina a kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa, wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, ku sani cewa lallai ana cika muku ladan ku ne a ranar tashin alkiyama. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza, wanda aka kawar da hi daga wutar jahannama aka higar da hi aljanna, to wannan hakika ya rabota. Allah ka sa muna cikin waɗannan rabotattu gabaki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, wallahi ku sani rayuwar duniya ba komai bace face wani rudi wanda yake dan jin daɗi na rudi wanda bai da wata albarka, bai da wani alheri gabaki ɗaya. A wani guri Ubangiji subhanahu wata'ala ya sake cewa kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilaina turja'una, lalle za a dandana wa kowace rai mutuwa, kuma gare mu gabaki ɗaya za ku koma, da kai da wanda ya nemi ya mutu da wanda ma bai nemi ya mutu ba. Allah ya ce gaba ɗaya in na kashe ku zan tara ku a gaba na gaba ɗaya. Mutuwa jama'a ba ta ga salihi, ba ta ga mutumin banza. Yasa Allah ya kashe manyan bayin Allah kuma ya kashe manyan kangararrun Allah. Allah ne ya kashe Fir'auna kuma Allah ne ya kashe Annabi Musa. Allah ne ya kashe ainihin wato Annabi a Musa, sannan ya kashe Hamana da Ƙaruna. Allah Maɗaukakin sarki shi ya kashe duk wani babban mutum a fannin tafarkin Allah da biyayya ga Allah, kuma shi ne ya kashe duk wani babban mutum a tafarkin saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin inda ya kamata mu gane mutuwa wani abu ne wanda la mahalata, ba wata makawa, ba wata matsira, ba wata maguda, shine mutuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi tun kafin ma ya mutu Allah yake gaya masa cewa zaka mutu. Kafin ya mutu Allah ya ce zaka mutu, innaka mayyitun wa innahum mayyituna thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimuna. Allah ya ce kai mai mutuwa ne, kuma su ɗin ma ba za su zauna ba, za su mutu, kuma za su tashi gaban Allah, su ɗin suna husuma a gaban Allah dangane da haƙoƙin juna da suka ci ko suka zalunta ko suka aikata wa juna rashin mutunci. Allah ya ce thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun, wallahi za ku tashi gaba ga Allah kuna husuma da juna, kuna jayayya da juna, kowa na neman haƙƙinsa a gurin ɗan uwan shi. Wannan ita ce ka'idar mutuwa, ba babba ba yaro, ba mutumin kirki ba na banza, babu annabawa, babu salihai, babu mutanen kirki, babu kangararru, kowa zai mutu. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, sai ce afa in mata aw qutila. Annabi Muhammadu ba wani ba ne face manzo waɗanda kafin shi ya zo wasu manzannin sun gabace shi. Yanzu idan ya mutu, kaga kenan ashe zai mutu. Aw qutila, ko kuma ma a ce yaƙi aka je aka kashe shi. In qalabtum ala aqabikum, yanzu sai ku juya ku bar addini saboda mutuwar manzan Allah. Allah ya ce ai ba haka na tsara ba. Dan haka da wanda kake so da wanda baka so dole za a mutu. Babban tanadin mutuwa shine tanadin lahira, tanadin makoma mai kyau, tanadin abin da zai tseratar da kai daga azabar Allah, shine kadai tanadin mutuwa. Amma babu wani abin da za ka yi mata tattali da ya wuce aikin kirki da zai sa ya hana ka mutuwa, ko kuma a ce idan ka mutu Allah ba zai taba ka ba. Wallahi baka isa ba, ko kai wane ne. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a cikin suratu Ali Imran har ila suratul Nisa afwan, ya ce wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wasa'a.
Sai ce wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa ajruhu ala Allah. Duk mutumin da ya fita daga gidansa yana mai tafiya gurin Allah, ya yi hijira, ya ƙaurace wani aikin saɓo, ko ya ƙaurace wa garin saɓo, ko ya ƙaurace wa gurin da ake maganganun saɓo, ya tafi gurin da zai bi Allah ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce thumma yudrikuhul maut, yana kan hanyar tafiya wannan guri da zai samu sakewa yayi abin da Allah ya aiko shi, sai mutuwa ta riske shi. Allah ya ce faqad waqa'a ajruhu ala Allah, wannan mutumin lallai ladansa zai ya tabbata a gurin Allah, zai samu lada a gurin Allah, Allah zai sa shi a aljanna. Allah ka saka mu baki ɗaya. Wa kana Allahu ghafurar rahima, Allah lalle mai yawan gafara ne, ainihin wato mai yawan rahama ne ga baki ɗaya. A wani guri Allah madaukakin sarki yake ce mana wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, shi Allah shine marinjayi a burbushin bayinsa, wato yana saman bayinsa kuma ya rinjaye su. Wa yursulu alaikum hafazatan, kuma yakan turo muku masu kula muku da ayyukanku, mala'iku kenan masu ƙididdiga. Hatta idza jaa ahadakumul mautu, ahadakumul mautu, Allah ya ce har sai mutuwa ta zo wa ɗayanku, tawaffathu rusuluna, sai manzanninmu su kashe shi, wa hum la yufarrituna, ba sa sakaci game da aikin da na saka su. Ma'ana Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna mana shine wato marinjayi a sama da mu, ya rinjaye mu, ya fi ƙarfin mu, ba yadda muka iya da Allah, kawai sai dai mu bi shi. Duk abin da za ka yi wa Allah, wallahi tallahi sai ka bi shi. Ba a martsageranci, ba a masa abin da shiga hanci da kudundune, ba a daka masa tsawa, ba a yi masa abin nan ainihin wato nunkufurci, ba a masa kangara, ba a mar taurin kai, ba a nuna mara isa da babakere, ba a iya kai gare shi ballantana a cutar da shi. Yasa cikin hadisi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikin Arba'un an-Nawawi, hadisul qudusi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce ya ibadi innakum lam tablughu durri fatadurruni, ai ba ku isa ma ku iso inda nake ba, ballantana ku iya cutar da ni. Ba yadda ka iya da Allah, babban abin da zai haɗa ka da Allah lafiya shine biyayya gare shi kawai. Da haka Allah ya ce ni ne marinjayi a burbushinku a sama da ku, kuma ina turo muku wanda zai kula da ayyukanku da harkokinku da shigarku da fitarku. Sannan ya ce har zuwa lokacin da mutuwa za ta zo wa ɗayanku, tawaffathu rusuluna, manzanninmu, mala'ikunmu sai su kashe shi, wa hum la yufarrituna, wallahi ba za su yi sakaci dangane da aikin da na saka su ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce mutuwa jama'a, wannan shine Allah, wannan ita ce tafiya da babu dawo. Aka isa da shi da shi za a zauna har abadan abidina, ita ma abadan din har abadan ɗinta. Allah ya ce Allahu alladhi yatawaffa al-anfusu hina mautiha, Allah shi ke ɗaukar rayuka yayin mutuwarsu. Allahu ya tawaffa al-anfus hina mautiha, sai ce wallati lam tamut fi manamiha, wacce Allah bai kaddara mata mutuwa ba sai mai mata karamar mutuwa, shine bacci, sai bacci ya kwashe ta. Allah ya ce fayumsiku allati qada alaiha al-maut, idan Allah ya tahi tun daga bacci sai ya riƙe wacce ya kaddara mata mutuwa. Shi yasa za a kwanta da mutum sai ka ji an tashi babu shi. Allah ya ce ni nake ɗauke rayuka a lokacin mutuwarsu, yayin kuma da ba za su mutu ba sai in ɗauke ta a cikin bacci, wacce na kaddara mata mutuwa daga baccin sai ta tazarci. Wa yursilul ukhra ila ajalin musamma, ita kuma ɗayar sai na sake ta zuwa wani lokaci da na sanya cewa ba yanzu ne a wannan baccin za ta mutu ba sai nan gaba. Wa yursilul ukhra ila ajalin musamma. Duka wannan Allah yana nuna mana cewa shi yake da iko akan mu. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a wani guri cikin suratu Ali Imran dai har ilo ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un wa man qala sa unzilu mithla ma anzala Allah walau tara idh zalimuna fi gamaratil maut, hida muhalli shahid. Allah ya ce da zaka ga azzalumai fi gamaratil maut, a cikin magagin mutuwa, wal mala'ikatu basitu aidihim, mala'iku suna shimfiɗo musu hannayensu suna ce musu akhriju anfusakum, ku fito mana da rayukanku da kanku. Ma'ana kai da kanka zaka kama ran ka cizge ta ka miƙa mala'iku. Al-yawma tujzauna azabal huni, Allah ya ce a yau zan ɗanɗana muku azabar wulaƙanci, bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqqi, Saboda abin da kuka kasance kuna faɗa game da Allah wanda ba gaskiya ba ne. Wa kuntum an ayatihi tastakbiruna, kuma saboda girman kai da kuke yi game da ayoyin Allah. A wani guri Allah subhanahu wata'ala yake cewa yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana, suna jayayya da kai akan gaskiya bayan kuma gaskiyar nan ta riga ta bayyana gare su fa. Abinda kake faɗa ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, abinda kai kake faɗa ya kai mala'ika Jibrilu, abinda kuke faɗa musu ya ku masu da'awa, ya ku masu karantarwa, fa gaskiya ne kuma ta bayyana, kowa ya ganta. Ka annama yusaquna ila al-maut, yadda kuke gaya musu kuke cewa su ɗauka, yadda suke jin takaici da kunci, kai ka ce kora su ake zuwa ga mutuwa. Wa hum yanzuruna, suna kallo. A wani guri subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Suratul Tauba, yace Allah alam ya'tihim naba'ul ladina min qablihim qaum Nuhin wa 'adin wa Thamud. Yanzu don Allah labarin waɗanda suka gabace su bai zo musu ba, mutanen Annabi Nuhu da Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Ibrahim da mutanen Madiyana da kuma al-mu'tafikat, atatuhum rusuluhum bil bayyinati, manzanninmu sun zo musu da hujjoji. Fama kana Allahu liyazlimahum, amma da Allah ya kashe su bai zalunce su ba wallahi. Da Allah ya ɗanɗana musu azaba bai zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimuna, su suka zalunci kawunan su da kansu. A wani guri Allah madaukakin sarki ya ce kullu nafsin da'iqatul maut, kowanne rai zamu ɗanɗana masa mutuwa. Sai ya ce wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna, muna jarrabar ku da alheri da sharri a matsayin jarabawa, wa ilaina turja'una, kuma gare ku za mu koma gaba ɗaya. Allah wani gurin sarki ya fara faɗa, ya sake faɗa a cikin Suratul Mu'minun, yace zalika bi anna Allah huwal haqq, Allah shine gaskiya, wa annahu yuhyil mauta, kuma shine ke raya matattu, wa annahu ala kulli shay'in qadir, lalle shi mai iko ne a wani akan komai. A cikin Suratul Mu'minun da har ilo Allah ya ce hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un, har sai lokacin da mutuwa ta zo wa mutum sai kaga duk ya rikice yana cewa Allah a maida ni duniya, a bannan dan ƙara wasu mintuna, la'alli a'malu salihan, zan aikata aikin kirki, fi ma taraktu, cikin abin da da na yi wasa na yi sakaci a kansa. Allah ya ce kalla, ƙarya kake wallahi, innaha kalimatun huwa qailuha, wannan fa kalma ce wanda ka saba faɗinta kullum, cewa kake zaka gyara, kullum cewa kake zaka gyara, kullum aka yi wa'azi, kullum aka yi nasiha, sai ka ce kai bari dai za dai mu gyara. Ka saba faɗin wannan tun kafin ranar da za mu zo ɗaukar ka, sai yanzu ne zaka sake yaudarar mu ka gaya mana cewa zaka gyara? Yanzu ne zaka sake cewa zaka gyara? Innaha kalimatun huwa qailuha. Allah ya ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Ana kashe ka kuma za a saka ka a kabari, shine barzakh. Za ka yi rayuwa, ai alhayatu ba'da al-maut ila qiyamis sa'a, rayuwar da ɗan adam zai yi bayan ya mutu kafin kiyama ta tashi. Wasu sun yi shekara 100, wasu sun yi shekara 1000, wasu sun yi shekara 5,000, wasu sun yi shekara 10,000. Ka tuna babanka yau ya rasu, bala Allah ya kai shekara 35 zuwa 40, yana nan yana zaune a cikin kabarin nan, imma a cikin ni'ima, imma a cikin azaba. Amma dai wannan shekarun yana nan yana sharar su, yana jiran ranar da Allah zai tafi kiyama. Haka idan ni na mutu, haka in kai ka mutu, wallahi duk wanda ya mutu wannan ranar yake jira. Kuma shi Allah ba a mar dole, ba za ka je ka mutu kana kabari kaga abin yaƙi ka ce Allah a taƙi da kiyama ba, wani ma zai saurare ka? Saboda haka yasa ake so a yi tattali. Yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce shi kabari da kake ganin sa awwalu manazil akhirah, shine farkon masaukin lahira. Idan kabarin mutum yayi kyau to zai zama rawdatun ne min riyadil janna, dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Idan ku kabari yayi muni zai zama hufrun min hufarin nira, wani rami ne, wani kwazazzabo ne daga cikin kwazazzaban wutar jahannama. Allah ka tsare ni da ni da ku gaba ke ɗaya. Saboda haka mutuwa jama'a babban masifa ne. Yasa Allah ya tasamma Allahul maut bil musiba fil Qur'an al azim. Allah ya kira mutuwa musiba, yace hatta idza darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut. Lokacin da kuka yi tafiya a ban kasa musibar mutuwa ta same ku. Mutuwa musiba ce jama'a, tana sa bawa cikin wani hali in bai je da aikin alheri ba, kuma in bai je da aikin kirki ba. Tana kuma sa bayansa ya tozarta idan Ubangiji bai kiyaye bayansa ba. Idan Ubangiji bai kiyaye bayansa ba, wannan yana sa bayan da tozarta. Allah ka yi mana rahama idan mun mutu, sannan ka kyautata bayan mu idan mun bar duniya. Ya Allah, muna roƙonka wannan alfarma ya Allah. Allah ka yi mana wannan alfarma ya Allah.
Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana mana ayoyi dai, jama'a, ba za su kirgu ba, ba za su ƙididdigu ba dangane da maganar mutuwa. Wallahi wallahi ba za su ƙididdigu ba a cikin mintunan da nake muku magana a halin yanzu. To bari mu je zuwa matsala ta gaba. To tunda mutuwan nan dole ce, kuma mun ji cewa ta ainihin wato a ɗauki mutane masu kirki, ta ɗauki mutanen banza, kuma ta ɗauki waɗanda suke mutanen arziki, ta ɗauki mutanen da ba na arziki ba. To shikenan, sai aka ce mutum ya mutu, menene haƙoƙinmu akan mutum idan ya mutu? Kowane ne, kar ka ɗauka ko Janar Muhammadu Buhari ko Abacha ko waye ya mutu, me ya haƙƙinka musulmi kai a kansa? Ba zan iya karanto haƙoƙin gaba ɗaya ba, amma tafi Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha, hukunce hukuncen jana'iza da bid'o'inta, zaka je ka samu haƙoƙin da ke wuyan musulmi wanda Allah ya ɗora masa idan ɗan uwansa musulmi ya mutu. Daga cikin haƙoƙin shine akwai masa addu'a na samun rahama. Yasa hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka ji labarin mutuwar ɗaya daga cikin ku, ku roƙa masa Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa. Na farko ku yi istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bayan kun yi istirja'i, ku nemi Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta mishi. Abu na biyu, inda hali ku je kan gawarsa ku yi mar sallah. Abu na uku, ku raga shi makabarta. Abu na huɗu, ku yi masa addu'ar samun rahama a makabartar. Har ruwaya ta zo cewa ana so a yi wa mutum addu'a kamar kwatankwacin a yanka raƙumi a sadaukar da naman shi. Dama da Allah jama'a, awa ɗaya ana iya ranka raƙumi a sadaukar da naman shi? Zai yi wahala, sai dai awa 2. Saniya ma ake karewa da ita, a ce an raba namanta a cikin awa 1 ko awa 2. Wannan muna magana general musulmi, duk musulmin da ya mutu wannan shine haƙƙinka a kansa, ko in ce kaɗan daga cikin haƙƙi. To don Allah jama'a, ina muka samo cewa idan mutum ya mutu mu dinga tsine mishi albarka? Ina muka samo cewa idan mutum ya mutu mu dinga cewa ba za mu yafe mishi ba? Hadisi ya tabbata, Annabi Muhammadu ya ce la tasubbul amwat, kar ku zagi matattu. Wannan laɗin annahiya ce, la ce wacce ta hana ka aikata wani abu. La tasubbul amwat, kar ku zagi matattu, in ji Annabi Muhammadu. Matattun nan hadda babana, hadda babanka, hadda babansa, hadda kowaye ne, in dai musulmi ne, Annabi ya ce kar ka zage shi idan ya mutu. Sai ce fa innahum qad afdaw ila ma qaddamu ko ila ma qaddamu, domin su matattu sun riga da sun gabata, sun kwaranya zuwa ga abin da suka gabatar wa kansu. Ina ma'anar wannan magana? Ma'ana tasu ma ta ishe su. Babu wani ɗan adam a duniya da yake zama abin tausayi na yankan shakku, komai matsayinsa a duniya, na rantse da Allah, sama da mutumin da ya mutu. Daga lokacin da mutum ya mutu, in dai kai musulmin arziki ne, in dai kai bawan Allah ne na kirki, in dai kai mutumin kirki ne, to ka san cewa wannan mutumin abin a tausaya mishi ne, ba abin kuma da za a sake bin sa da wasu abubuwa ba ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da malamai sun nuna mana muhimmancin afuwa da yafiya idan mutum ma ta haƙƙinka. Yasa ma malamai suna da karin magana, suna cewa la taj'al ragabatal intiqami taharmuka thawabul afwi. Kada kwaɗayin ɗaukar fansa, ka ce kai baka yafe ba ko baka yarda ba, ta hana ka menene, wato samun ladan afuwa da za ka yi wa wani. A wani guri suka ce idza aratta an tas'ada li fatratin wajiza, idan kana so kai rayuwa a takaitacciyar rayuwa, ka ji daɗi takaitacce wanda bai da yawa, fantakin mimman qadarta alaihi, to ka ce sai wanda kake da ikon yafe masa ya biya ka. In dai ka ɗauki ɗabi'ar duk wanda kake da ikon yafe masa sai ya biya ka, to ba za ka yi tsawon rayuwa ba, in ji malamai. Amma idza aratta an ta'isha fi sa'adatin, amma idan kana so ka yi rayuwa mai kyau, fa'afu anhu, ka ce ka yafe masa. Jama'a, wani sahabin Annabi Muhammadu, in ban manta ba Abu Zarr al-Ghifari, yana bin wani bawan Allah kuɗi. Bawan Allah ne yana ta kakkauce masa, yana ta kakkauce masa. Wata rana sai je ritsa shi a gida, yace bawan Allah, ya kake guduwa mu? Yace wallahi kuɗi. Yace me yake faruwa? Yace ina cikin masifa, ina cikin tashin hankali, ban da halin da zan biya ka. Wannan sahabi ya fashe da kuka, yace Allahu akbar, Ya ce Annabi Muhammadu ya ce duk mutumin da ya yafe wa wanda bai da halin biya ko wanda yake cikin damuwar a yafe masa, shi ma Allah zai yafe masa, don haka je kana yafe maka. Wannan shine halin mutanen kirki. Wani guri suka ce idza qadarta ala ahadin faf'al al afwa anhu. Yace idan ka samu dama akan mutum, gahi zaka iya kwatar haƙƙinka ko zaka iya cewa baka yafe ba kuma Allah ya biya ka, to ka ce masa ka yafe. Shukran lil qudrati alaihi, saboda ka gode wa Allah akan damar da ya baka akan shi. Ma'ana gahi dumu dumu yanzu ba yadda ya iya sai yadda kai da shi, sai ka ce je kana yafe. Wanda daga cikin magabata ya zo yana alwala, bawansa yana zuba masa ruwa, sai butar hannunsa ta kubuce ta daki kan wannan ɗaya daga cikin magabatan, sannan kuma ta watsa masa ruwa a fuska. Ka san wannan abun akwai ɓacin rai a ciki. Mutum ya zo bai kula da abin da yake ba, ya sake maka abu ya watsa ma a jikinka ya kuma buga ma shi. Ran wannan magabaci ya ɓaci. Sai wannan bawa ya ce masa khuzil afwa, Allah ya ce khuzil afwa, ka riki afwa. Sai ya ce afautu an kana yafe ma. Wa amur bil urfi, haka ayat ta zo, kai umarni da abu mai kyau. Sai ya ce je kana yanta ka. Kuzul afwa wa amir bil urfi, kai umarni kuma da mai kyau. Sai ce je kana yanta ka. Sai ce wallahu yuhibbul muhsinina, Allah kuma yana son masu kyautatawa. Sai ce ku je ku bashi dirhami 10,000 sadaka, ka tafi garin ku kawai. Laifi ya mar afuwa, ya yafe masa, ya yanta shi kuma ya bashi kyauta, saboda suna neman yardar Allah. Amma kai kana nan kana cewa kai baka yafe wa Janar Buhari ba, saboda baka da hankali. Idan baka yafe wa Janar Buhari ba, in Allah ya yafe miki ya zaka yi da shi? Ko Allah bai da iko ya yafe masa? Yana da iko ya yafe masa. Mutumin da ya tafi lahira tasa ta kare jama'a. Yanzu ta wanda suke raye ne ake magana. Kar ka zamanto mai zuciya mara imani, zuciya mara takawa, zuciya mara laushi. Wanda daga cikin magabata yake cewa la lazzatul afwi, wallahi ɗanɗanon yafiya a cikin zuciya a'azabu min lazzatit tashaffi, wallahi ya fi ainihin wato ɗanɗano sama da abin ainihin wato cewa sai an kwata ma yancinka. Ma'ana misali a ce yau kana bin wani miliyan 100, to daɗin da zaka samu a rayuwarka ka ce ka yafe mar ya fi daɗin da zaka samu an baka miliyan 100. Ya ce mafi munin kuma abin da mutum zai yi akan wanda ya samu iko akan shi shine ya ce bai yafe masa ba, shine mafi muni. Wani daga cikin magabata ana ce masa Al-Muhallab bin Abi Sufra, yana cewa ma shay'un abqa lil mulki min al-afu. Yace babu abin da yake dawwamar da mulki, yake dawwamar da matsayin mutum, yake sa Allah ya dinga baka dama a rayuwarka sama da a ce kai mai afuwa ne ga mutane. Fa huwa khairu manaqibil muluki, daga cikin abubuwan da Allah ke mutane na mulki da matsayi a rayuwa shine Allah ya saka mutum mai yafiya da afuwa ga mutane. Dan haka malamai suka ce ita afuwa hali ne mai karamci, yana daga cikin ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda muka faɗa cikin suratul Araf, Allah ya ce khudhul afwa wa amur bil urfi, ka riƙi afuwa ka dinga umarni da mai kyau. A wani guri ya ce fasfah safhil jamil, safhal jamil, fasfah safhil jamil, ka ainihin wato ya afuwa, afuwa mai kyau. Kai ko ayar da Allah ya ce ka ɗauki fansa in an maka ba daidai ba, wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi, me ya ce a gaba? Sai ya ce wala in sabartum lahuwa khairul lisabirina. Idan an muku ba daidai ba, Allah ya ce na ba ku dama ku ɗau fansa, ku ce ba ku yadda ba, kana da yanci ka ce ba ka yadda ba. Allah ya ce amma ka sani inda za ka yafe da yafi maka alheri. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin suratul Nur, ya ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi Muhammadu jama'a, Sayyidina Abubakar in ban manta ba. Sayyidina Abubakar baban Nana Aisha. Nana Aisha lokacin da aka yi mata ƙazafin ta yi zina, to an samu wasu daga cikin sahabbai su ma sun ɗauki wannan jita-jita sun yi ta yayatawa, saboda sun ɗauka maganar da gaske ne. Shi yasa Allah a cikin suratul Nur Ya dinga jan hankalinsu, ya ce lokacin da kuka ji labarin nan, me yasa ba ku yi zaton alheri ga Nana Aisha ba? Me yasa ba ku yi mata zaton alheri ba, kuma kuka ɗauki magana kuka ta yaɗawa? Ya izukumullahu an ta'udu li mithlihi abadan in kuntum. Allah ya ce ina jan hankalinku, kar ku sake jin wata magana mummuna akan ɗaya daga cikin bayina ku koma kuna yayata ta da har abada. Ban yadda ku sake yin haka ba in dai ku muminan gaskiya ne. Allah ya dinga wa sahabbai faɗa. Karanta Suratul Nur. To akwai wani sahabi ana ce masa Mistah ibn Uthatha. Wannan Mistah ibn Uthatha yana daga cikin manya-manyan wato sahabban manzan Allah, kuma yana daga cikin bayi da suke zaune a gidan Sayyidina Umar. Yana masa Sayyidina Umar dan wasu hidimomi. Sayyidina Umar ya ɗauke masa duk abu na rayuwarsa, da cinsa da shansa da suturarsa da komai. Sayyidina Abubakar, afuwa, ya ɗauke masa komai. Me ya faru? Shi ma sai ya zama ya shiga kuma abin dole akwai abin haushi. Mutum ne ka ɗauki nauyinsa a gidanka, kana ɗaukar ɗawainiyarsa, sai ya ji labarin ka yi wani abu ko ‘yarka ta yi wani abu. Don Allah, ya kamata ya zama cikin masu kare ka ko bai kamata ya zama ba? Ya kamata. To amma wannan ɗabi'ar mutane ne, mafi yawanci masu taimakon su, su kuma su suke illatawa. Wannan ɗabi'ar mutane ne. Kun ga har a zamanin sahabbai an samu wannan matsalar. Wanda ke maka rana, abin nan mai maka inuwa, kai kuma shi kake masa rana. Don haka Mista ina cikin gidan Sayyidina Abubakar, amma wallahi shi ma sai ya shiga cikin masu yaɗa waɗannan maganganu: ai na Aisha, ai an ce kaza, ai an ce kaza. Sayyidina Abubakar da ya ji wannan labari sai ce to ba matsala Mista, yanzu ni za ka yi wa haka? Ni ina ɗaukar nauyinka, ka ji labari game da ‘yata, maimakon ka lalubo hanyoyin uzuri kai mata, kuma sannan sai ka dawo kai ne kake yayata wannan magana. Ya ce to daga yau ka bar gidana, ba na buƙatar a gidana, kuma duk abin da nake maka ba zan sake yi ba daga yau. Sai na Abubakar ɗan adam ne jama'a, ana iya ɓata masa rai, ana iya faɗa mar magana da za ta haifar da hankali. Da haka yayi hukunci irin na ɗan adamtaka. Amma saboda darajar Sayyidina Abubakar a gurin Allah da ƙimar da yake da ita, sai Allah ya sauke aya akan wannan maganar Sayyidina Abubakar. Allah ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulul qurba. Sai ya ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce kada wanda Allah ya yi wa falla a cikin ku, wanda Allah ya ba su matsayi, wanda suke da ɗan kuɗi, wanda suke taimakon wasu gajiyayyu, wanda suka ɗauki nauyin wasu jama'a, dan sun musu ba daidai ba su ce ba za su sake taimakon su ba. Wal ya'fu wal yasfahu. Allahu akbar. Allah ya ce ku yafe mana, ku yi afuwa mana. Yanzu kai duk waɗannan ayoyin ba su rarrahi zuciyarka cewa in wani Allah ya ɗauki rayuwarsa ko menene ya ainihin wato taɓa naka ka yafe masa ba, kai ma ka nemi yafiyar Allah ba? Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu, ku yafe, ku yi afuwa mana. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba kwa so Allah ya muku gafara ne? Allahu akbar. Sai na Abubakar yana jin wannan aya sai rushe da kuka, ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, wallahi inni la uhibbu an yaghfira Allah li. Wallahi manzon Allah, ina so ni ma Allah gafarta mu, don haka na yafe wa Mista, ya zo ya ci gaba da ɗaukar abin da yake ɗauka a gidana, ya ci gaba da karɓar abinci, ya ci gaba, zan dinga ɗinka mar sutura, zan ɗauki nauyin makarantar shi, zan taimaka masa har duniya ta naɗe, ba zan daina ba ya manzon Allah. Da haka ƴan uwa, maganganu da mutane suke yi, wannan bawan Allah, Allah ya masa rasuwa. Na farko ina so ku gane matsalar sai abin nan ainihin wato Janar Muhammadu Buhari tana da abubuwa da yawa da ya kamata mutane su lura. Abu na farko, mutumin nan bisa ga dukkanin abin da ya bayyana, wallahi ya nuna mutumin nan bai ci kuɗin al'umma ba. Shi ya bayyana. Buhari ne ya mutu ya koma Daura gidansu ya je ya zauna. Buhari bai gina gida a Abuja ba. Ka gaya min daga shugabannin da zuwa na yanzu nawa ne suka yi mulki suka ba gidaje ba, filaye da abubuwa suka tanade su a Abuja? Ka gaya min adadin su. Suna da adadi jama'a? Amma wannan dattijan har yanzu ana cewa in ma an ce yana da gida, ana cewa ba nasa ba ne, ana cewa a bashi akai, ana cewa a wani ne ya saya mar. Haka ake ta raɗe raɗi, ma'ana ba a da tabbacin ma cewa shi ya mallake kwaman gida a Abuja. Gidansa da yake Kaduna, shugaban ƙasa ya bayar ya ce a je a yi renovating ɗin gidan nan jama'a, saboda gidan tun 80s ko 90s da ya gina shi Bai sake taɓa shi ba, haka yake zaune. Sanda aka je aka rusa wasu gurare, aka farke wasu gurare, aka gina wasu gurare, aka gyara wasu gurare, sannan guraren nan suka abin nan, gidan nan ya ɗan dawo za a kalle shi. Waɗannan alamomi suna nuna mutumin nan muna kyautata mar zato, in dai ba wani abu idan ya bayyana ba gaba, ba mu san gaba ba, amma dai zuwa yanzu abin da muke fahimta kenan. Abu na farko kenan. Abu na biyu, wannan bawan Allah dama daga cikin matsalan mulki shine zaka samu abubuwa da yawa wallahi ba kai zaka yi su ba, wanda suke kewaye da kai ne zaka yi su, za su yi su. Sannan a matsayinsa na wanda shekaru sun riga sun kan masa, bai da cikakkiyar lafiya, ga yawan shekaru, wallahi akwai abin da babu yadda ya iya da shi, na rantse da Allah haka zai faru, kuma yana gani ba zai iya magance shi ba. Jama'a, 'Yar'Adua daga cikin abin da ya bayyana cewa shi ajalinsa shine wani cin amana da aka yi wa ƙasar nan dangane da gyara wutan NEPA. An kawo kuɗi, gwamnatin Saudiya ta ɗauki nauyi za a gyara wutan NEPA. An gama komai, aka ɗauki kuɗaɗen da kayan aikin da komai aka danka wasu 'ya'yan sarakuna da 'ya'yan wasu manya akan za su yi contract ɗin wannan aiki. Suka kwashe kuɗin gaba ɗaya, kuma aka hana 'Yar'Adua ɗaukar mataki a kansu. Ranar da aka zo aka gaya mar gaba ɗaya fa babu wannan kayan aiki, babu wannan kuɗi, wanda ya gaya mar magana ya ce da ya sidda kansa haka akan center table, yana ɗagowa asibiti aka wuce da shi. Jinyar da ta tashi wanda bata sa ya rayu ba, daga ƙarshe ajalinsa. Saboda ga laifi kuma an hana a hukunta wanda suka yi. Ga matsala, alheri ya zo wa ƙasa, za a gyara ƙasa, wasu tsiraru sun wargaza abun. Don haka abin sai ya ƙwaƙule shi a zuciya. Akwai abubuwa da yawa waɗanda Janar ya yi ƙoƙarin su gyaru, Allah bai ba shi ikon gyarawa ba, kuma ba shi ne zai bi gari gari ya je ya gyara wannan abun ba. Ministoci, tsakanin ma'aikata, ministoci da waye, sanda mutumin nan ya ba wa arewacin Najeriya mutum 86, mutum 86 duka 'yan arewa ne, kuma kaso 75 ɗinsu musulmi ne. Bai wuce kaso 15 ne cikin 100 ko 25 suka zama ba musulmi ba. Wa zai gyara mana? Saboda haka cewa da za ka ce ba za ka yafe ba, kana da damar ka faɗa haka wala Allah, amma ka sani ko kai yau ka mutu kana neman masu yafe ma. Kuma al'amarin mulki, abu zai iya faruwa a mulkin ka baka san kai kai ba. Yanzu ko nan masallacin ga su baban Maryam, ga saura, wata ran za a yi wani abu, wallahi ba ni ne ba, kuma ban san an yi ba, amma dole an tashi kan wa za a kawo kaina, za a kawo, za a ce ai liman ne. Gidanka abu zai faru, matanka ne suke tsuwurwurta wannan shegantakar, suna zubar ma da mutunci, amma al'ummar anguwa su ce ka gani ya bar gidansa ya lalace, ya sake musu abin da suka dama suke yi. Wannan shine al'amarin shugabanci fa jama'a. Yana da hatsari, yana da abubuwa a cikinsa. Lokacin da aka kashe Sayyidina Husaini zamanin mulkin Muawiya ko Yazidu, Yazidu dan Muawiya, duk littattafan tarihi idan ka je kana bincikawa za ka samu Yazidu bai san an kashe Sayyidina Husaini ba, wallahi tallahi bai sani ba. Amma tun daga wancan lokaci har rana mai kamata yau, kowa na ayanta laifin kashe Husaini a wuyan Muawiya. Sai mu Ahlus sunna muna gode wa Allah, mu ne kadai muka ce ba mu yadda Yazidu ne ya kashe Muawiya ba, abin nan ya kashe Husaini ba, amma a zamanin mulkinsa aka kashe shi. To akwai laifin da wallahi a mulkin ka za a yi shi baka san an yi ba, baka da hannu a ciki. Wasu ne wanda suke ƙarƙashin gwamnatin ka suka yi, amma kai baka da hannu a cikin wannan lamari. Yanzu duk waɗannan ma sai mu ce ba mu yafe wa Janar ba tsakaninmu da Allah. Saboda haka akwai ganganci cikin maganganu. Akwai fa wanda na gani yana nan akan wayata, na yi saving ɗin bidiyon, yana cewa da a ce idan aka roƙe ya yafe wa Janar Buhari, in ya yafe masa Allah shi ma zai yafe masa ya higa aljanna, wallahi ya gwammace ya higa wutar jahannama. Ni na ga bidiyon, in mun tashi ka zo in nuna ma. Wani irin ganganci ne muke wa Allah ne kan jama'a? Wani irin taɓargaza ne muke wa Allah? Cewa fa ka yafe ɗin nan fa ba ana cewa ne ɗebo ladanka ka tura mar kabarin shi ba. A'a, ka ji da naka, ka bar shi shi ma ya ji da nasa.
To abin da ya jawo waɗannan matsaloli jama'a, wato ba mu da aƙida ne mai kyau, ba mu da tauhidi mai kyau, babu tarbiyya kuma. Idan mutum yana da aƙida mai kyau, yana da tauhidi mai kyau, ku sani dai duk duniya yanzu maganar da ake cewa in Allah ya ga dama ka ce ma ba za ka yafe wa Janar ba, Allah zai iya yafe masa. Jama'a, Allah yana da iko ko bai da iko? Yana da iko, yana da iko. Me dalili da yasa Allah yake da iko? Na farko dai Allah ya faɗa mana inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi amma wa yaghfiru ma duna zalika. Shin harkar shugabanci tana cikin ma duna zalika ko ba ta ciki? Na rantse da Allah, idan Allah ya taimaki Janar Buhari ya je da kyakkyawan tauhidi, Allah zai iya yafe masa. Wannan ita ce aƙidata, kuma wannan shine tunanina. Duk mutumin da ya je lahira da ingantaccen tauhidi, wallahi duk laifukan da yawa Allah, Allah na iya yafe masa, ko da kwa laifin yana da alaka da wasu. Domin iya laifin da Allah zai dawamar da mutum a wuta shine laifin shirka. To amma a nan kuma a gurguje zan ja hankalinmu. Wannan kuma kar ya baka dasisi, ko kai shugaba ko kai waye, ya zama ka ce oke, wato abin haka yake, a to bari mu ci gaba da cin amana, tun da dai in mun mutu da tauhidi za mu samu rahama. A'a, ita azabar Allah da bala'in Allah da ukubar Allah, gamuwa da hima ba a so, balantana a ce an shiga. Hatta waɗanda Allah zai wa ukuba ya yafe musu daga baya, ba haka aka so ba jama'a. Kuma idan ka shiga ba za ka yi tsammanin yafiyar ma za ta zo ba, saboda wa kana yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna. Rana ɗaya a lahira kamar shekara 1000 ne a duniya. Kwana ɗaya. Maganar Allah wasa ce? Saboda haka shugabanni, ku ji tsoron Allah. Akwai hadisai da annabi ya yi ɗan karar irin addu'o'in da manzan Allah ya yi. Allahumma man waliya min amri ummati shay'an farafaka bihim farfuq bihi, wa man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq Allahumma alaihi. Ku ji tsoron waɗannan. Irin su innamas sabilu alal ladhina yazlimuna an-nasa, sani dai laifi yana kan waɗanda suke zaluntar mutane ne. Ku yi hankali da irin waɗannan ayoyin. Irin su wasa ya'lamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Irin su hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya karɓi jagorancin mutane sai ya tare musu ƙofar rahamarsa da sauraron su, ya tare musu ƙofar tausaya musu da jin kansu, ya kiye musu abin da ya kamata, shi ma Allah maɗaukakin sarki zai watsar da shi a ranar lahira, zai fatali da lamarinsa. Ku ji tsoron waɗannan hadisan. Yanzu dai ga hinan gawar Janar Muhammadu Buhari, kowa yana ganin ta, ba wanda ya iya da ita. Ga shugaban ƙasa a raye, ga shugaban ƙasa a mace. Wannan bai isa wa'azi ba? Ga rami, ka dinga kallon bidiyoyin Janar lokacin da ake rakohi da convoy sun fi guda 100 suna bansa, manya-manyan jifa-jifai, babu ta ƙasa da miliyan 150, sai 200, sai sama. Kuma ka kalli bidiyo lokacin da ake tona ƙasa ana turbuɗa shi a ciki. Don Allah jama'a, wannan bai ishi mutum wa'azi ba? Shi yasa Sayyidina Usman yana cewa kabari shine farkon masauki. Yakan idan ya in aka magana mutuwa ma shi bai kuka, sai an yi magana kabari sai ya rushe da kuka. Aka tambaye shi me yasa, yace shi kabari fa shine masaukin masaukin mutum. Idan ka samu alheri a cikinsa to kiyamar ka in ta tashi baka da matsala, amma idan ka gamu da sharri fa tun daga nan har kiyamar ta tashi a cikin matsala kake. Wannan bai ishe ku shugabanni wa'azi ba? Na ga gwamnoni da yawa suna gurzar kuka kashirban. Muna kyautata musu zaton tsoron Allah ne da imani yasa suke wannan kuka. Allah ya sa musu imani a dalilin rasuwar Janar, ya Allah. Mun ga ministoci da yawa suna zubar da hawaye saboda suna ganin ga wanda yake ogansu a da, idan ya furuci ƙwaya ɗaya ƙasar nan za ta iya gyaruwa, haka in ya furuci ƙwaya ɗaya ƙasar nan za ta iya rikicewa. Amma yau gashi yana kwance za su turbuɗa shi a rami, babu yadda suka iya. To ka kalli waɗannan su zamanto ma izina a matsayinka na musulmi. Kar ka yadda mutuwa ba ta zama ma wa'azi ba. Da haka yan so in karanto nassoshi Da suka yi magana akan yadda Allah ke bafe wa bawa. In kawo nassoshi game da yadda shugabanni ya kamata su tsoron Allah game da mulkinsu. To amma babu lokaci, amma wa bihadhal qadri kifaya. Muna fata Allah ya isar da wannan sako zuwa ga al'umma kuma su yi aiki da shi. Mu ji tsoron Allah, mu yafe wa Janar abin da ya faru da shi. Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa, ya haɗa shi da rahamar Allah a gobe kiyama. Su kuma sauran shugabanninmu, Allah ya sa wannan mutuwar ta zamanto musu izina na gyara tauhidi da aƙidarsu. Mafi yawancinsu mushrikai ne, da tsafi da abubuwa suke mulkar mutane. To wallahi ku sani, idan kuka shiga wannan ramin, tauhidin ku ne kadai wallahi zai tsiratar da ku a ranar lahira. Kowa ya watsar da kowa, ya riƙe Allah. Wallahi muna nan muna ta darussan tauhidi a nan, wasu suna ganin kamar ma ba mu da aikin yi, dan me yasa ma za a tsaya ana darasin tauhidi? Na rantse da Allah, na rantse da Allah, ba mu da tsira in ba mun koma zuwa ga tauhidi ba. Kawai ka kaɗe ta Allah cikin bauta, ka fahimci waye Allah. Yau ai fahimtar waye Allah ma yake hana ka saba wa Allah. Duk lokacin da baka san girman Allah ba, ba abin da ba za ka aikata ba. Amma idan ai dama tauhidi shine sanin waye Allah, sanin girman Allah, sanin waye mahaliccinka, ya za ka bauta mara. Wannan shine yayin da bawa ya cika zuciyarsa da wannan, na rantse da Allah, ko kuɗi ka bashi kace saba Allah, ba zai iya ba. Ko kuɗi ka bashi kace ya ci dukiyar mutane, ba zai iya ba. Ko kuɗi ka bashi kace ya kashe mutane, ba zai iya kashewa ba, saboda ya san wa yake sabawa. Amma da zarar ɗan adam bai da wannan a ransa, ba abin da ba zai iya zakewa ba. Allah ka yafe mana, ka ƙara mana ikhlasi, ka ƙara mana tauhidi, ka ji kan Janar, ka gafarta masa, ka haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi. Sauran shugabanninmu, Allah ba ku ikon gyarawa. Kun dai ga yadda Allah ya yi da Janar, ba yadda ya iya. Haka Allah maɗauka jama'a, a asibitin Ingila fa, a clinic aka ajiye wannan bawan Allah, ba asibitin gwamnati ba. Ni na ga bidiyon lokacin da aka nuno hoton abin nan, waye waye England clinic, tare da cewa su asibitocin su ko da clinic ne zaka samu masu kyau ne ko masu inganci, amma kuma a matsayinsa na tsohon shugaban ƙasa, wallahi ya kai a ce a asibitin da shugaban ƙasar Ingila yake kwanta nan ya kamata a kwantar da shi. To amma kai ka san me ya faru aka je aka kwantar da nan a clinic? Ka san me ya faru? Ka san wannan ijra'at? Ka san wannan me ya faru kafin wannan lokacin, kwana 10, 5, 6 kafin lokacin? Mu yi haƙuri, akwai gaibubbuka da yawa wanda ba mu san su ba, sai an je lahira za mu san su. Kawai ka sallama wa Allah, ka miƙa wa Allah wuya. Amma akwai sirruka a rayuwar mutane wanda ba za ka taɓa sani ba. Duk maganar da za ka faɗa za ta jawo ma bala'i ne, baka sani ba. Allah ka tsare mu, Allah ka shirye da mu, ka sa mu gama da duniya lafiya, ka sa aljanna ta zama komar mu. Subhanallah allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamu.
صدق ولم يبق خير في الزمان وأهله، وقد هجروا القرآن والعلم والسنن. فآه وآه، كم بقلبي من أسى، وكم لي وكم بي من غليل.
Mutuwa ba bakon abu ba ne a cikin mu.
ولم يبق
Kuma maganganun da Allah ya yi dangane da mutuwa a cikin Alkur'ani, haka dangane da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, maganganu ne masu ɗumbin yawa.
فآه وآه، كم بقلبي من أسى.